Baban mijina ya yi wa mahaifiyata ciki. Story time. Haihuwa na yi, sai mamana ta zo min omugwo, wato zaman ɗaki kenan irin wanda ake zuwa yi, ko ki je gida ko kuma wani daga gidanku ya zo miki wankan jego. Mahaifiyana ta zo min wankan jego. Bayan mun yi 40, ina zaune sai mahaifiyata ta zo ta same ni. Take ce da ni tana da wani maganan da take so ta faɗa min, amma in yi haƙuri. Na ce mata to, ta faɗa min. Ta ce sannan in yafe mata. Na ce mata to, ina jin ta. Buɗan bakin mahaifiyana sai ce min ta yi tana da ciki. Da ta ce min tana da ciki, na razana, na ce ciki kuma? Ta ce min eh, ciki. Garin yaya? Because mahaifinmu ya jima da rasuwa. In fact, ban ma san mahaifinmu ba. Ciki daga ina ya ɓillo? Duk tambayoyin da nake mata kenan. Buɗan bakinta wai ai cikin uban mijina ne. Cikin uban mijina fa kika ce, mama? Ta ce eh, cikin uban mijina. Kaina ya ɗaure, garin yaya ya miki ciki? Wai ai tun kafin ta zo gidan nan, tun bayan aurenmu, ita da uban mijina suna haɗuwa. So bayan ta zo gida wankan jegon nan, idan mu muka yi bacci, ashe haɗuwa take yi da uban mijina. Ni ban sani ba, mijina bai sani ba. Sai cewa ta yi in rufa mata asiri. Na ce to mama, ya kike so in yi? Ciki ba iya ɓoye shi zan yi ba. Dole sai ya nuna kanshi kowa ya gani. Shawara kawai a zubar da cikin nan. Mama na wai ita ba za ta zubar da ciki ba. A shekarunta ba za ta taɓa zubar da ciki ba saboda kar ta ya ja. Duk da ko ni ma shekara na yanzu 25 ne. Sannan kuma ina da yayyi maza guda biyu. Amma kuma ya za a yi a ce tana da ciki? Wannan ai abun kunya ne, cikin ma ta rasa wanda za ta ɗauki cikin shi sai na uban mijina. Wannan abun kunya ne ta ja mana da ni da zuri'a na baki ɗaya. Na yi abun nan tsakanina da mahaifiyana domin kar maganan nan ya fito a ji kunya, amma fa mahaifiyana ta nace ba za ta zubar da ciki ba. Haka ya sa na faɗa wa mijina, mijina ya ce shi ma ashe ta faɗa min akan baban shi, shi ma ya faɗa mishi kamar yanda ta faɗa min, kuma baban shi shi ma ya ce ba za a zubar da cikin shi ba. Don haka dole na involving ɗin yayyina akan su taya ni yin wa mahaifiyata magana domin ta zubar da cikin nan ta rufa min asiri. Wannan abun kunyan ina zan kai shi? Babu yanda ba mu yi ba akan mahaifiyana ta haƙura a zubar da cikin nan, mahaifiyana ta ƙi. Baban mijina ya ce shi ma bai yarda a zubar mishi da cikin shi ba. Dole a haifa domin wannan ɗan nashi shi kaɗai ne ɗan shi, don haka yanzun da Allah ya bashi dama ba zai yi wasa da wannan daman ba. To daman da ka samu ta wannan mugun hanya, ya ce shi fa ko ma menene, duk abin da wani zai faɗa sai dai a faɗa, amma ba za a zubar da cikin nan ba. Mahaifiyana ma ta ƙi yadda a zubar da cikin nan. Ban san ko wane irin magana ne bawan Allah nan ya yi mata da ya sa ta nace ta ce ba za a zubar da cikin nan ba. Don Allah ku taimaka mana da shawara, da ni da ƴan uwana da kuma mijina, ya za a yi mu sa a zubar da cikin nan? Domin gaskiya ba mu san ya za a yi ba, ana ta diraman nan amma sun ƙi amincewa a zubar da shi. Wannan kuma abun kunya ne a gare mu a ji cewa uban miji ya yi wa uwar mata ciki. Wannan gaskiya ba abun da wani ya kamata ya ji ba ne. Don Allah ku taimaka mana. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, amma gaskiya dole ki ce kuna cikin babban matsala, domin wannan babban tashin hankali ne. Kawai dai ni dai a nawa shawaran, ko a rashin saninta ne, ku zuba mata abu ya zuba, ya cikin nan ya fita, because wannan abun kunyan da me yayi kama? Cewa mamanki tana ɗauke da cikin baban mijinki. Like gashi mahaifiyanku ne, babu yanda za ku mata raini ko wani abu, dole still sai kun lallaɓa. Amma wannan ni dai a nawa shawaran, ku zuba mata abu ko da rashin saninta ne ta sha, cikin nan ya zuba, ko da likita ne ku haɗa baki a san yanda za a yi. Amma bari mu ji ra'ayin jama'a. Don Allah ku bata shawara, tana nan a comment za ta karanta shawarwarin ku. Ku bata shawara. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana DM ɗina na Facebook mai suna Fatima Yahaya, ko ka yi min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Zan rubuta muku sunan Facebook page ɗina akan wannan bidiyo ɗin, za ku iya min magana.
Go straight to the point idan ka zo ba da labarinka. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Allah ya sa mu dace.